A iyakan sani na, babu wani laifi sananne da za a ce shi kaɗai ne laifin da idan mace ta yi za a sake ta. Kowane mutum akwai abin da yake bata masa rai. Abin da za a yi wa wani mijin ya bata masa rai, wani ba zai bata masa rai ba. Saboda haka ya danganci kowane mutum me yake so matarsa ta yi masa, me baya so ta yi masa. Wani baya son matarsa ta yi masa musu. Duk abin da za ta yi a duniya ta yi, amma kar ta yi masa musu. Daga ranar da ta yi masa musu, to ranar takardar ta na hannunta, ko na dama ko na hagu, sai ta zaɓa. Wani baya so a yi masa lattin abinci, daga lokacin da ta yi masa lattin abinci to zai sake ta. Wani baya son a raina iyayensa, daga lokacin da matarsa ta yi rashin kunya ga iyayensa shikenan. Wani baya son ya ga matarsa ta yi rashin mutunci ga 'ya'yansa, daga lokacin da ta nuna ba ta son 'ya'yansa na kishiyarta, to daga lokacin kuma ya rabu da ita kenan. Haka dai abubuwa daban-daban. Wani kuma abubuwa da dama za su faru, ka ga matarsa tana wulaƙanta iyayensa amma bai damu ba. To wannan kaga ta sakwatawa ai shawaraki ne kam. In ba shawaraki ba wai za wulaƙanta mahaifiyarsa kuma sai abin nan ya kamata ai za hankalin ta yi mata faɗa ta daina. Ma'ana dai kowane mutum akwai abin da zai, amma akwai abubuwa waɗanda suke na zahiri wanda lalle idan mace ta yi to miji ya kamata ya hana ta, in bata daina ba kuma to sai dai a ce haza fi raqu baini wa bainiki. Idan matarka ka tabbatar tana da alaka da waɗansu mazaje a waje, wannan babu wanda zai ce ya baka haƙuri. In ba mutum ya baka haƙuri yayi kuskure. In ka ga an baka haƙuri to sai fa in ya bayyana ta sadu da ta yi nadama, ta tuba taubatan nasuha, alamun tuba sun bayyana a cikin maganganunta da ayyukanta, to ka iya yafe mata. Amma in ba haka ba kan ai baya da wani amfani, dan ka zama da youth, da youth kuma ba zai shiga aljanna ba. Duk mutumin da ya san matarsa tana da alaƙoƙi marasa kyau da waɗansu mazaje a waje kuma ya ƙyale ta, to ba zai shiga aljanna ba. Haka manzo Allah ya bayyana. Ko kuma ba ta sallah, kai kai ta sallah ba ta yi, ko ba ta azumi. To kaga wanda ba ta sallah kam ai arniya ce. Saboda kaga mutum ba zai zauna da arniya ba. Ko ki sallah ko kuma ki san inda dare ya miki. Waɗannan abubuwa ne waɗanda sun shafi haƙƙin Allah wanda babu sassauci a ciki, babu haƙuri a ciki. In ma mutum ya yi haƙuri a nan baya cikin haƙurin da za a bashi lada. Ba ta sallah kuma ka yi haƙuri, ai ba haƙƙinka ba ne ba. Amma ta yi ma latin tuwo ka yi haƙuri shikenan. Ta yi ma kudindine da daddare ka yi haƙuri, wannan duk kai kaga dama za ka samu ladan haƙuri. Inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Amma ba ta sallah ka yi haƙuri, wannan baya ciki. Wanda ya ce da Allah ya faɗa masa ma'anar wannan hadisin, alkam'atu min almanni wa ma'uha shifaa'un lil aini, rawahu al-Bukhari. Lafazin alkam'a jam'i ne na alkam'u ba tare da atta'u ta'anis din da ke ƙarshe ba ko atta'ul marbuta. Waɗansu suka ce a'a, alkam'u din shine mufrad, alkam'atu jam'i. Ma'ana dai saɓani malaman lugha suka yi. Shi lafazin alkam'atu din ko alkam'u